Tsira da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta shugabanmu annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Muna gode masa da cikakkiyar ni'imarsa da ya raya mu ya nuna mana wannan rana wadda muka taru a wannan waje domin bikin saukar karatu na ɗalibai 45 matan aure ƙarƙashin jagorancin cibiyar yaɗa addinin musulunci da wa'azi da tarbiyyar yara da matan aure, wadda wannan makaranta ta islamiyya take ƙarƙashin jagorancin Sayyada Malama ta Sallah na Bulisi Bako. Kafin mu shiga cikin jawabai da za a gabatar, ina farin cikin gayyatar Alhaji Bakari Bako domin ya buɗe mana wannan taro da addu'a. Mai girma sarkin kasuwar Dubai, bismillah.
سيدنا ونبينا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. صلاة النبي goma في الجنة. Sabon sa Allah ƙara musu da albaiti, Allah ƙara musu karama. اللهم صل على محمد، اللهم صل على سيدنا محمد. على كمال الله وكما يليق بكماله. Istighfari 11, Allah gafarta mana. الحي القيوم وأتوب إليه. توبة عبد الظالم لا يملك لنفسه ضرا ولا موتا ولا حياة ولا نشورا ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حيللا 11. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. اللهم أحينا عليها وأمتنا عليها وانفعنا بها عند شدائد ولا يا رب العالمين يا الله. اللهم أنت بحاجاتنا عليم وعلى قضائها قدير، يا من لا يشغله شيء ولا يغلبه شيء ولا يغلبه شيء عن شيء، يا من بيده ملكوت كل شيء، يا من إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. يا الله يا واحد يا أحد يا فرد يا صمد يا من لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وكانت فاتحة إلى حضرته صلى الله عليه وسلم. الله قال أن وسيلة في الجنة. Sabon sa Allah ƙara musu da albaiti, Allah ƙara musu karama. إياك نعبد وإياك نستعين. Allah ya jagora, Allah ya tabbatar da alkhairi da alkhairi, Allah ya kawo da sharri da abin, Allah ya kiyaye. Amin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allah ya taimaka mana, Allah ya jagora.
To alhamdulillah, wanda mai girma sarkin kasuwar Dubai ya gabatar, Alhaji Bakar Bako. Kafin dai mu shiga cikin jawabai da sauran bayanai, tunda taro ne na Alkur'ani mai girma, za mu nemi albarka ta karatun Alkur'ani wadda ɗaya daga cikin waɗannan ɗalibai, Malama Jamila Yahaya, za ta karanto mana matar sara. Jamila, bismillah.
على الدين كله وكفى بالله شهيدا. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار
Ɗaliba kenan Jamila Yahaya, kamar yadda aka ji ta karanto mana mata yassara. Mai girma babban shehi Shehul Islam Sheikh Dr. Umar Sani Fagge, mai girma Professor Sheikh Umar Sani Fagge, Allah ya ce riko likafa ta ɗaga gaba. Mai girma Khalifan Ƙadiriya Sheikh Gariballa Sheikh Muhammad Nasiru Kabara, wanda ya sami wakilci na alƙali Zaruko. Mai girma ambasada Rufai Ɗanmaje, wanda muke tare da shi a wannan guri. Mai girma His Excellency ɗan takarar gwamnan jihar Kano a jam'iyyar PDP a APRP, Honorable Salihu Yakasai. Honorable, ai ba mu sani ba ko za a saka ma wancan ɗin. Mai girma Khalifa Dr. Abdulkadir Abubakar Ramadan, mai girma Sheikh babban malaminmu Sheikh Abdulkadir Sheshe, shugabana Sheikh Abubakar Aliyu Darma, ɗaya daga cikin manyan 'yan kasuwanmu masu kishin addini Alhaji Yusuf Nasidi, mai girma sarkin kasuwar Dubai Alhaji Bakari Bako, mai girma mai masaukin baƙi kuma jagorar wannan tafiya Sayyada Fatima Nabulisi Bako, malama ta sallah, mai girma Sheikh Sharif Abdulsalam, shugaban Arusiya na ƙasa baki ɗaya, sauran manyan baƙi mata waɗanda muke tare da su, ɗalibai waɗanda suka yi sauka da kuma waɗanda suka zo aka gayyato su, da sauran manyan baƙi, saboda lokaci ba za a iya faɗar kowa ba. ‘Yan uwana ‘yan jarida, muna jaddada sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yau rana ce ta farin ciki a gare mu, ranar da muka daɗe muna jira, domin a wannan rana, rana ce wadda Sayyada Fatima Nabulisi Bako, malama ta sallah, a ƙarƙashin cibiyarta ta yada addinin musulunci da wa'azi da tarbiyyantar da yara da matan aure na makarantar Nana Khadija Islamiyya, ta yi shekara da shekaru tana ta ba da gudunmuwa wajen ilmantar da yara masu tasowa da kuma matan aure ilimi na addinin musulunci. A wani salo na saukewa al'umma ɗaya daga cikin haƙƙi wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗora wa kowane magidanci. Idan Allah ya baka ‘ya'ya da mata, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Kowannen ku mai kiwo ne kuma za a tambaye shi akan abin da aka ba shi kiwo. Daga abin da aka ba magidanta kiwo akwai matansu da 'ya'yansu. Ilimin da za su ba su wajibi ne a kansu, in ma ba za su iya ba su ba su kai su makaranta. Wannan babban nauyi ne da wannan cibiya ta sauke wa iyaye na matansu da kuma 'ya'yansu. Ta yi shekara da shekaru tana ba da gudunmuwa bayan irin wa'azi da take a rediyo ba dare ba rana. A yau wannan cibiya za ta yaye ɗalibai matan aure wanda suka kai ɗaiɗaiɗai har guda 45, za a yi musu darasu a ba su certificate na sauke Alƙur'ani mai girma. Da haka wannan rana rana ce ta farin ciki a gare mu da mazajen waɗannan mata da iyaye da ma sauran al'umma, domin wannan cibiya ta dage wajen aikin musulunci. Kuma in Allah ya yarda muna fata kafin mu tashi a yau kowa zai ba da gagarumar gudunmuwa na ganin cewa wannan aikin alheri da malama take yi an mara mata baya, an ba da gagarumar gudunmuwa na yadda za a tabbatar da wannan cibiya ta ci gaba da gudanar da wannan aiki na alheri ba yanzu ba ko har zuwa jikokin jikokinmu. Muna fata Allah ya mana jagoranci. A daidai wannan gabar zan gayyaci Alhaji Nabulisi Bako Wanda shi za mu gayyato domin ya zo ya fara buɗe wannan a taro da jawabin maraba. Yallaɓai, bismillah.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. Mai girma shugaban wannan taro kuma khalifa jagora na jagoran mu na Bani Ramadan, kuma kwamishina na biyu a hukumar shari'a ta jihar Kano, shine a Sheikh Abdulkadir Abubakar Ramadan. Mai girma khalifa Dr. Sheikh Kariballah Dr. Nasir Kabara, wanda ya samu wakilcin Alkali Zarruku, mai girma Profesa Sheikh Umar Sani Fagge, mai girma mai ba gwamna shawara a harkokin al'umma shine Dr. Fati Bako, mai girma ɗan takarar gwamna a ƙarƙashin jam'iyyar PRP Dawisu shine Salihu Tanko Yakasai, masu girma masu unguwanni, mai girma ambasada Faruk Danmaje, Rufai Danmaje, da masu girma masu unguwanni da shauran mai girma Dr. Mujtaba Ibrahim Abubakar Ramadan mai darasu, da shauran masu girma baƙi ga sunan da kuma manyan baƙinmu maza da mata. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. An umarce ni da in yi jawabin maraba. To alhamdulillahi, 'yan kwamiti na gode, kuma ina yawa dukkanin wanda suka zo wannan wuri mai albarka maraba, da fatan yadda suka zo lafiya kowa zai koma gidansa lafiya. Amma zan amfani da wannan dama domin a cikin program ban ji an sa a faɗo wani abu game da ita wacce ta assasa wannan makaranta ba. To ɗan kaɗan da zan faɗa tun da ba a bani dama in yi wannan magana ba, amma ya kama lalle in ce wani abu a kanta, domin a irin yadda take gwagwarmaya, kamar yadda tun sanda aka ba ta National Award suka ambace ta da sunan 'yar gwagwarmaya da turanci, wato the women activist. To abin yanzu ya ma wuce wannan. Wallahi wallahi, game da ɗabi'o'inta da halayenta da irin yadda take faɗa a gidajen rediyoyi game da wa'azi, to wallahi duk abubuwan da take faɗa, wallahi tana aikata fiye da su. Yadda take kiran al'umma da su yi, tana aikata fiye da su a gidan aurenta. Saboda ina ba ku kyakkyawar tabbas irin biyayya da take da ita game da aure da kuma irin yadda zuciyarta take a game da son ta taimaka al'umma. Saboda haka dole ne in fito in faɗi wannan, saboda babu abin da zan ce game da ita. Wallahi irin yadda zuciyarta take, yadda kuke ganinta da haske, wallahi zuciyarta ta fi ta haske. Kuma wani abu da zan ba ku bayani a game da ita, wallahi a irin yadda take da alkhairi, take son ta kyautata al'umma, wallahi ba abin da ya wuce ta ɗauka ta kyauta da shi. Kuma yanzu zaton da ake mata game da kyauta da take da ita, Wallahi zaton da ake mata ba ta kai nan ba, saboda ana yi mata zaton kamar wani kuɗi ta tara, wallahi zuciya ce kurin haka. Saboda haka ina isa har ƙarshen tafiye da haka, kuma ina kyakkyawan zaton insha Allah haka ma haka ma ta wuce. Kuma a ƙarshe ne wa dukkanin al'umma maraba, ina kuma musu fatan alkhairi. Allah yanda kowa ya zo gida lafiya, Allah ya mai da shi gida lafiya. Allah ya saka muku da alkhairi, musamman 'yan wannan kwamiti irin yadda suka yi ta gwagwarmayar kafin su har haɗa wayannan abubuwa da sauran duk wanda suka sa hannu a cikin harkar nan duka, wallahi ina musu godiya ƙwarai da gaske. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya kyautata rayuwar mu baki ɗaya, Allah ya ba mu khatimatu sa'ada. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
To alhamdulillah, mun saurari jawabi na maraba wanda muka saurara daga Malam Nabulisi Bako, wanda kamar yadda aka ji gaskiya babu wanda zai yi bayani a kanka kamar abokin zamanka. Bayanin da ya yi wannan ya taɓa zuciyar mutane da dama wanda ma ba su san Sayyada Fatima Nabulisi Bako ba, yau sun ji shaida daga inda ya kamata shaidar ta fito. Saboda haka muna mata fatan yadda ta samu wannan shaida a duniya, Allah ya sa shaidar ta bi ta har zuwa ranar gobe kiyama. Muna cikin gabatar da wannan shiri, a wakilin mai martaba sarki ya zo, Alhaji Abubakar Sule Gaya, mai girma ɗan goruban Kano, ranka ya daɗe, mu ma barka da zuwa, wanda shine yake wakiltar a mai martaba sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero, wanda kamar yadda labari ya isan mana cewa ya yi alkawari zai zo wajen wannan taro, kuma ya yi niyya da shirin zai zo. Yanzu aka sanar da mutuwar mai ɗakin Galadiman Kano, wadda wannan a matsayinsa na uba ya zama wajibi ya tsaya domin a ya sallace ta. Amma alhamdulillahi ya naɗo hamshakin basarake mai girma ɗan goruban Kano Alhaji Abubakar Sule Gaya domin ya wakilce shi. To abu na gaba a cikin jawabi shine jawabi na shugaban taro, wanda Sheikh Dr. Abdulkadir Abubakar Ramadan, kwamishina na biyu a hukumar shari'a ta jihar Kano, zai zo domin ya gabatar da jawabi na shugaban taro. Akarmakallah, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وشفينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Mai girma ɗan goruban Kano wanda yake wakiltar mai martaba sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero, Maulana Khalifa Sheikh Qarib Allah Sheikh Nasir Kabara, wanda ya samu wakilcin Alkali Zaruk, mai girma Fadilatu Sheikh Professor Umar Sani Fagge, mai girma a Sheikh Abdulkadir Yakubu Sheshe, mai girma malami mai darasu Dr. Mujtaba Ibrahim Abubakar Ramadan, da sauran mahalarta masu girma da sauran ɗalibai da 'yan makaranta, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hakika wannan rana ce ta farin ciki gare mu baki ɗaya da Allah ya nuna mana Saukar ɗalibai mata waɗanda suka sauke Alƙur'ani su kimanin 45 ko da shida. Wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne a cikin al'umma, a ce an samu mata da wannan adadi sun sami saukar Alƙur'ani. Illa fatan da za da addu'a da za mu ci gaba gare su cewa Allah Ubangiji ya ƙara musu fahimta, ya buɗe ƙirjinsu wajen fahimtar Alƙur'ani, wajen fasararsa da sauran ilimai na shari'a. Kuma muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala su zama waɗannan ɗalibai ummahatul muminin. Sannan muna ƙara godiya ta musamman ga ita wato wannan jaruma mai tsayawa akan hidima musamman a ɓangaren mata da ma sauran al'umma baki ɗaya, ita ce Saida Fatima, malama ta sallah. Da fatan Ubangiji Allah ya ƙara mata lafiya ya kuma ƙarfafe ta bisa wannan aiki na alkhairi. Allah ya dawwamar da shi ila yawmit tanad. Muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala dukkanin waɗanda suka zo suka halarta wannan taro, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya mai da kowa gida lafiya, Allah ya sa a yi wannan taro lafiya a tashi lafiya, kuma ya sanya mana wannan aiki a mizanin khairi. Muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya sake maimaita mana irin wannan aikin alkhairi. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya mana muwafaka. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala sayyidina wa nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, alhamdulillah, mun saurari jawabi na shugaban taro Sheikh Abdulkadir Abubakar Ramadan. To, mun yi jawabi na manyan baƙi waɗanda suka zo wajen wannan taro, wanda daga cikinsu akwai manyan baƙi mata waɗanda ba mu gabatar da su ba. Daga cikinsu, a madadin wannan cibiya, muna yi wa Malama Sa'adatu Alun Kumasi barka da zuwa. Akwai Hajiya Aisha Sabana Nono, akwai Hajiya Hanne matar marigayi magajin garin Kano, kuma akwai Hajiya Hauwa Bello Salim, wanda duk suna cikin manyan baƙi waɗanda suka zo mata, kuma a madadin wannan kwamiti muna yi musu barka da zuwa. Jawabi na gaba shine jawabi na Fadilati Sheikh Professor Umar Sani Fagge, wanda za mu saurari jawabi na sanya albarka daga shehi. Akaramakallah, bismillah.
ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم يا ربنا نعوذ بك من علم لا ينفع، وقلب لا يخشع، وعين لا تدمع، وعبادة لا ترفع، ودعاء لا يستجاب. اللهم يا ربنا أعطيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا، فلا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا ولا باليأس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. هذا فرقو Allah Subhanahu wa Ta'ala da hikimarsa ya yi halitta, kuma halittarsa sai ya halicci komai biyu, don komai ba iri na kowace irin halitta ɗin haɗu.
Rayuwar mace da namiji. Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala da yi wannan hikima ya halicci mace, ya halicci namiji, kuma hanyarsu Allah ya bunƙasa duniya da mutane. Ina Ubangiji yake tunatar da mu, ya kira mu: ya ayyuhan nasu taqu rabbakum allazi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan kaseeran wa nisa'an, har zuwa ƙarshen aya. Wannan tsari da Ubangiji ya yi, an yi ta samun matsala da tangarɗa wajen tafi da rayuwar mace a duniya. A wani lokacin sai a hau da ita sama inda ya wuce matsayinta a kuma kangarar da ita. A wani lokaci kuma a mai da ita ƙasa inda za a wulaƙanta ta fiye da duk inda hankali zai ɗauki wulakanci. Ba a samu mata sun zama daidai, wato kamar tsuntsu da fuka-fuki ya tashi, babu wata tangarɗa ba sai a ƙarƙashin Annabi sallallahu alaihi wasallam, shine muharririn nisa. A musulunci dangantaka tsakanin mace da namiji a dangane da dangantaka da Allah ɗaya ce. Abinda Allah ya ɗora wa namiji shi ya ɗora wa mace. Sannan wajen da ƙudiri ɗaya ne, wajen ibada ɗaya ne, wajen ‘yanci ɗaya ne, wajen haƙƙi ɗaya ne, sai dai wajen aiki na tafi da rayuwa Ubangiji ya raba musu. Shine ya raba aiki, ya ba mace nata daban, namiji nasa daban. Wannan ya wuce ya riƙe gida ya shugabanta, ita kuma ta kiyaye amana ta 'ya'yan da ta haifa, ta tarbiyyantar da su, ta mai da su mutane. To, don haka sanar da 'ya'ya mata karatu wajibi ne. Annabi alaihi salatu wassalam ya samarwa da mata tsangayar karatu guda 11. Masallacinsa alaihi salamu tsangaya ce ta karatu, maza da mata suna zuwa. Sai mata suka roƙe shi cewa ya Rasulullah, ka sa mana wata rana da za mu dinga ɗaukan karatu a gurinka. Sai kuma ya ware musu wata rana nan su tarayya da maza a gurin karatu, kuma wata ranar tasu ce su kaɗai, maza ba za su shigo ba. Kaga an samu tsangaya guda biyu kenan. To sai ɗakunan ummahatul mu'minina, matan Annabi alaihi salamu, su tara, su ma kowannensu tsangaya ce ta ilimi. Saboda haka an ka ɗauko biyu ka haɗa ta da wannan tara, za a ga mata suna da tsangaya guda 11 wajen ilimi wanda Annabi alaihi salatu wasalam ya ba su kulawa. Sun yi ƙoƙari, sun yi abubuwa, sun koyi rubutu da karatu. A cikin mata ma akwai wadda an ce ita ce ta rubuta wasiƙar da Annabi alaihi salam ya sa aka kai wa Kisra na Farisa da wadda aka kai wa Kaisar na Rum. An ce mace ce ta rubuta takardar. Saboda haka ilmantar da ya mace wajibi ne kuma abu ne mai muhimmanci. A wannan ƙasa tamu, a Sheikh Usman ibn Fodi radiyallahu anhu sai da ya shekara 5 a lardin Zamfara domin ilmantar da su, musamman mata, kuma ya gamu da ƙalubale iri-iri a kan koyar da matan, kuma ya sa shi Abdullahi ibn Fodi ya ba da amsa a kan wato koyarwar, inda yake cewa yukaffiru jahalu in za kana isyana. Mata su zauna babu ilimi wato akwai haɗari, domin jahilci sawa yake mutum ya zama kafiri. In waƙa ilmantar da su shi kenan sun wuce karatun mai kwance tsakar ɗaki, sun wuce karatun asamaku, sun wuce karatun alawajida, sun wuce karatun diskwi, sun wuce karatun durbin, sun zama masu karatu kuma za su ilmantar da 'ya'ya. Saboda haka a hannunsu tarbiyyar yara take. Akwai fanni guda huɗu wanda ake koya wa yaro ko ake tarbiyyantar yaro a kai. Akwai tarbiyya ta gangar jiki. Mace mai ilimi ita ce take iya tarbiyyantar gangar jikin mutum wanda zai zama lafiyayye miƙaƙƙe. Ba za ta bar ɗanta ya zama gwame ba, Ba za ta bar shi ya zama yana da cassa ba, ba za ta bar shi ya tura ba, kuma ba za ta bar shi da harara garke ba. In tana da ilimi duk ta san yadda za a warware wannan matsalar. Ana ba da tarbiyya saboda jiki, sannan kuma akwai tarbiyya ta hankali, ita ma tana cikin wadda iyaye mata suke bayarwa. Sannan akwai tarbiyya ta ruhi, wato alaƙa tsakanin mutum da mahaliccinsa subhanahu wa ta'ala, yadda za a kulla dangantaka mai ƙarfi, ɗa ya zama tarbiyyarsa Allah yake sawa a gaba, kuma ba wani abu da yake shan kansa ko wani abu da yake shige masa gaba in dai akwai Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan akwai tarbiyya ta zaman tare, wadda za a koya yara yadda za su zama jarumai masu kishi, wanda suka san ciwon kansu, ba waɗanda suke masu roƙe-roƙe ba, ba wanda ba san ciwon kansu ba, wanda suke buƙatar su ba da gudunmawa ba su a ba su gudunmawa ba. To wannan dai yana daga cikin aikin iyaye mata wanda in suka yi karatu za su yi. Suna samun wannan a wannan guri. To sai karatun Alƙur'ani wanda yake mai girma mai tsarki, an ko na Alƙur'ani a wannan makaranta wadda an sami ɗalibai 45 sun Ƙur'ani kuma karatu wanda yake ingantacce mai kyau. Saboda haka daga cikin nasihar da Annabi alaihi salam ya faɗa, da sahabbai suka tambaye shi addini nasiha ne gawa, to ya ce akwai littafin Allah a ciki. To nasiha ga Alƙur'ani shine inganta karatunsa kuma a dinga karanta shi. To an koya musu yadda za su karanta Alƙur'ani, kuma in sun koya kuma za su zama jakadu na makarantar, su ma kuma za su koyar da waɗansu, za kuma su jawo hankalin irinsu irinsu a kan su zo su shiga irin wannan makaranta, sun zama su ma wato jan hankali akan abin da yake na wato na alheri, sun yi dilala akan alheri. Sannan an ce ita wannan makaranta ana buƙatar a yi asusu wanda za a gina cibiyarta ta asali ko cibiyarta ta dindindin. Wannan abu ne mai muhimmanci. Duk wanda ya je Madina zai ga a jikin rauda an rubuta innal imana la ya'ruzu ila al-madinati kama ta'ruzul hayyatu ila juhuriha. Imani zai koma Madina kamar yanda macijiya take koma raminta. Malamai suka ce abin da Annabi alaihi yake nufi a nan ya nuna mana muhimmancin samar da cibiya a komai. Madina ita ce cibiyar musulunci. Daga nan musulunci ya fita ya fantsama a duniya. A Madina ake shirya filan na samun nasarar musulunci. In an samu wata karaya, nan za a dawo a ɗora wannan karayar, a sake ɗaura ɗamara, a sake fuskantar al'amari. A Madina ne za a samu baƙi su taho daga gari-gari domin su zo su ga yadda rayuwar musulunci take, su ɗosana haske su ɗora. Saboda haka wannan cibiya in aka yi ta, ina da tabbacin cewa za ta ba da irin wannan gudunmawa. Duk wanda yake neman gurin da wannan makaranta take to zai samu wannan cibiyar. Wanda yake neman ƙarin bayani zai samu wannan cibiyar. Wanda yake so ya koyi samfur na yadda ake yi zai samu a wannan cibiyar. Saboda haka akwai buƙatar samar da wannan cibiya, kuma duk wanda zai ba da gudunmawa ko mun ƙanƙantar ta ya yi, don sadaka ce mai gudana. Allah maɗaukin sarki in ya karɓe ta, cibiyar ta tafi, duk wanda yi wani abu na alheri, to kowane mutum da ya saka kwabansa a ciki ko ya saka shawararsa a ciki, Allah zai ci gaba da bashi lada ko da ƙashinsa ya zama fari kuwa. A ƙarshe ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya saka wa ita wannan baiwar Allah da alheri a irin jagorancin da take da kuma jajircewar da take yi wajen yi wa musulunci hidima, wajen cewa an tarbiyyanci al'umma. Ina roƙon Allah ya bata abin da Annabi alaihi salam yake faɗa cewa Allah ya shirye mutum ɗaya ta hanyar ka ya fi a baka jajayen raƙuma. Wato a yanzu ya fi a baka jiragen ruwa, don da su ake takama a yanzu dangane da dukiya. Allah ya bata wannan alheri. Kuma ina jan hankalinmu cewa wannan baiwa Allah tana buƙatar taimako ta fuska biyu. Tana buƙatar taimako na aljihu, tana da buƙatar taimako na ma'anawi, wato na shawarwari da ƙarfafa mata gwiwa da nuna mata goyon baya, kar ta samu gajiyawa a cikin wannan al'amari. Kuma Allah ya saka wa mai gidanta da alheri. Kuma wannan shaida da ya yi mata, Mu mun karɓi wani shaida ne mu ma, kuma Allah sa wannan shaida ta yi mata amfani a wannan rayuwar ta duniya, kuma Allah sa Ubangiji ya amfani da wannan shaida lokacin da ta shiga kabari. Muna fatan Allah ya sa wannan makaranta albarka, Allah ya sa ɗaliban cikinta albarka, Allah ya raya wannan makaranta, Allah ya raya masu raya ta. Wannan taro da aka yi, Allah ya sa a lafiya a gama lafiya. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalam.
Alhamdulillah, mun saurari jawabi na Sheikh Professor Umar Sani Fage, wanda ya gabatar da jawabi kuma ya yi bayanai muhimmai, musamman inda ya bayani akan muhimmancin taimakawa a Sayyada Malama ta Sallah Nabulisi Bako domin tabbatar da wannan cibiya, wadda wannan cibiya idan an tabbatar da ita, duk wanda ya ba da gudunmuwa ta tabbatu, to ya ba da gudunmuwa sadakatul jariya. Domin idan Allah ya tabbatar da ita, ko kana raye ko baka raye, irin ayyuka na alheri da za a ci gaba da yi a cikinta, to Allah zai ci gaba da baka lada ila yawmil qiyamati. Muna fata duk wanda Allah ya bawa iko, in an kawo wannan gaba, zai iyakacin ƙoƙarinsa ya ga an tabbatar da wannan cibiya wadda za ta ci gaba da ilimantar da mata da kuma ƙananan yara, musamman 'yan mata waɗanda za su je gidajen aure da kuma matan aure. Muna fata Allah ya tabbatar, kuma Allah ya sa a samu nasara na kammala wannan cibiya insha Allah. Daga cikin manyan baƙi waɗanda suka zo akwai Sheikh Nadim Al-Attari Al-Qadiri Al-Pakistani, wanda shi ma yana cikin manyan baƙi da suka zo, muna yi mashi barka da zuwa. Haka kuma akwai mai girma shugaban majalisar malamai ta jihar Kano kuma ɗan takarar gwamnan jihar Kano a ƙarƙashin tutar jam'iyyar ADC, Sheikh Ibrahim Khalil, wanda shi ma muna masa barka da zuwa. Kuma jawabi na gaba a yanzu shine jawabi na Maulana Sheikh Karibullah Dr. Muhammad Nasiru Kabara rahimahullah, wanda ya samu wakilci na Alkali Zaruk, wanda zai za mu gayyace shi ya sanya albarka mata sana insha Allah, saboda lokaci ya fara tahowa. Saboda haka za mu roƙi jawaban da za a gabatar a gaba su zama a taƙaice don mu tashi ƙarfe 1 lokacin da za a tafi a gudanar da sallah. Shai, bismillah.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل ما نوى. Yan uwa da muka taru a wannan farfajiya mai albarka, saboda ana maganar ƙurewar lokaci, sai a yi afuwa game da protocol. Ina cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Maulana Halifa Dr. Karibullah Dr. Sheikh Nasir Kabara shi ne ya umarce ni da wakilce shi a wannan waje mai albarka, kasancewar baya gari tirin Asabar, ina Legas. Ya sa ran ma watakila saboda wannan taro ya shigo jirgi ya zo, amma kuma saboda haka aka umarce ni da zo wannan farfajiya mai albarka. Abinda Maulana Halifa yake cewa, wannan baiwa Allah sai da ta Sallah Nabulisi Bako, aiki da ta yi aiki ne wanda addinin Musulunci duk kowane lokaci Allah ina yin baiwa daga cikin irin baya-bayansa don taimako ga addinin Musulunci. Addinin Musulunci tun farkon da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayyana, farkon taimako ya fara samu daga al'umma shine daga mace, matarsa sai da Khadija, Allah ya da gare ta, Allah ya taimaki ta ciyar da dukiya da Allah ya bata Wajen gina wannan addinin musulunci. Kuma daga ɓangaren ilimi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa mu riƙi rabin ilimin wannan addini namu na musulunci a wajen Sayyida Aisha, Allah ya a gare ta. Haka a fage na jarumta, a Sayyida Umara Nusaiba ko kuma Nasiba, irin fage da ta bayar a jarumta na gina wannan addini na musulunci, ta kai ga a lokacin yaƙin Uhudu, lokacin da rana ta ɓaci wa musulmi, sai da ya zama duka manyan jarumai sun tarwace sun ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ita kaɗai da mijinta da ɗanta su ne suka tsaya suke ba da kariya ga manzon Allah sallallahu. Haka kuma akwai Ummu Harami, Allah ya dagaye ta, ita ma a ɓangaren jarumta na gina wannan addini na musulunci, tana daga cikin waɗanda suka kai addinin musulunci ƙasar Turai zamanin halifancin Sayyidina Usmanu a bisa jagorancin Sayyidina Muawiya, wanda shi ne yaƙi na farko da musulunci a cikin kogi. To da wannan mata Ummu Harami, Allah ya gare ta, aka je wannan yaƙi, wanda a nan ma ta sami shahada, kabarinta ina nan a Cyprus. Kuma daga cikin irin gudunmowa da mata suke bayarwa a cikin wannan addinin musulunci, a Atikatul Qudusiyya Khatuna Sharifa, wacce ta gina katafariyar makaranta wacce ta yi zamani da Salahuddin Ayyubi, ta gina babban makaranta, babban jami'a da ɗakunan 'yan makaranta da gidajen malamai a ƙasar Iraki. Irin wannan gudunmuwa ita ma wacce mata suke bayarwa a wajen wannan addinin musulunci, akwai Nana Hadija, Nana Asma'u Uwar Daje, ya Shehu Usman Dan Fodiyo, Allah ya gare shi, ta mata gina katafariyar jami'a ta mata da tarbiyyar ƙananan yara a lokacinta, wanda saboda ilimi da adabi da Allah ya bata, ita ce ta yi wannan ƙasida ta Rabbana Karim lam yazal rahim amruhu azimun jalla fi ulahu, wanda idan ka sa ta a ma'auni na arubi, wannan nata arubin nata daban yake, saboda adabi da Allah ya bata da irin baiwa da Allah ya bata. A wannan zamani kuma shine Allah ya mana baiwa da wannan baiwa Allah sai da ta sallah Nabulus Bako, wanda iyakacin nisani na da ita sama da shekara 40 tana gudanar da harkar wannan ilimi ta koyar da ƙananan yara da matan aure. Maulana Halifa yana cewa lallai wajibi ne a taimaka mata, wajibi ne a ƙarfafa mata gwiwa, wajibi ne a ba ta duk gudunmuwa da ake da buƙata, don ya zama ba wai don a taimaka mata ba, a'a, don mu ma mu sharrafa, mu zama mun girmama, mun samu hannu, ta yi mana alfarma, ba ita kaɗai ta gina ba, a'a, ta yawa al'umma musulmi baiwa don su ma su sa hannunsu a ciki don su samu irin ladan da take samu. Idan ta tsaya da wannan jihadi, to kai kuma idan ka ba da wani abu a cikin aljihunka, ita tana samun nata ladan, kai ma kana samun naka ladan. A ce ina fatan alheri da wannan baiwa Allah, Allah ya taimaka mata da duk waɗanda suka zo suka taimaka a cikin kafar wannan cibiya, Allah ya saka da alheri. Inda allura ta fita, Allah ya mai da dutsen huɗu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Jawabi na Maulana Sheikh Karibullah Sheikh Muhammad Nasiru Kabara rahimahullah, wanda ya samu wakilci na Alkali Zaro. To lokacin da alkali yake gabatar da wannan jawabi, mun samu bakuncin Malam Husaini Cediyar Kuda, wanda shine mataimakin kwamandan Hizba. A madadin wannan majalisi muna masa barka da zuwa. A jawabi na gaba a yanzu shine za mu gayyaci a gurguje Sheikh Abdulkadir Yakubu Sheshe.
Wanda shi ma zai sanya albarka ta yadda za mu samu mu kammala kafin lokacin sallah insha Allah. Shehi, bismillah.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه الذين هادوا رضا الله والذين اتبعوهم بإحسان واعتصموا بحبل الله. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ba shakka wannan haɗuwa wadda Alƙur'ani mai girma shine wanda ya tara mu a wannan guri da ƙoƙarin wannan jaruma Malama Fatima wajen ganin ta haskaka al'ummar wannan gari namu da ilmantar da musamman mata wajen karanta wannan littafi, wanda littafi ne wanda yake haske, kamar yadda Ubangiji mai girma da ɗaukaka ya ba mu labari a cikin Alƙur'aninsa, fa aminu billahi wa rasulihi wan nurin lazi anzalna. Ya kuma yi bayanin kansa, shi da ya ba da wannan littafi shi kansa ne. Allah yana cewa Allahu nuru samawati wal ard. Sannan mala'ikan da aka aiko da shi don da wannan saƙo ga shugaban halitta shi kansa haske. Sannan shi kansa wanda aka bawa Alƙur'anin nan, Allah ya ambace shi da haske, qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin. Dan haka za mu ga cewa Alƙur'ani wanda haske ne da aka karɓo shi daga haske shine Ubangiji, ta hanyar haske mala'ika Jibril zuwa ga haske Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan Alƙur'ani wato yana juyawa kan da'ira guda biyu mai muhimmanci ya kamata kai a kansu. Da'irar farko da Ƙur'ani a kanta shine hikimar samu mu a wannan duniya. Allah yana cewa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Saboda haka akwai batun bauta a matsayin silar zuwan wannan duniya. Sannan da'ira ta biyu ita ce batun a wannan rayuwa Allah ya tsara mana. Ubangiji mai girma da ɗaukaka yana cewa suna da'ira ta biyu ita ce wato wacce ta shafi wato ibtila'i, gwaji. Allah ya nuna mana cewa banda hikimar ya yi mu don mu bauta masa, sannan kuma ya kaddara mana jarraba da gwaji. Da sau da ɗauke ta wadda Allah ya tsara a matsayin wani ɓangare na hikimar rayuwarmu. Yana cewa wani bulukun bil khairi wa sharri fitna, da alkhairi da kishiyarsa a matsayin gwaji. Dan haka ne ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuni da cewa wannan gwaji yana iya kasantuwa na kai tsaye daga wajen Ubangiji, kamar yadda yake faɗa a wani hadisi nasa cewa Ubangiji mai girma da ɗaukaka ya turo wani mala'ika ga wasu mutane daga Banu Isra'il su uku. Ɗayansu wato yana da larura ta kuturta, ɗaya yana da larura ta siɗewar gashi, ɗaya kuma yana da larura ta makanta. Ubangiji ya ƙaddara wannan mala'ika ya je ya gwada su. Ya fara da mai kuturta, ya tambaye shi, kai ko me kake so Ubangiji ya maka? Ya nuna cewa yana son Ya ga ya kuɓuta daga ƙazantar larurar da mutane suke kyankyaminsa da ita, kuma Allah cikin ikonsa ya sa mala'ikan nan yana taɓa shi, wannan larura ta kau. Ya tambaye shi a dukiya fa, ya ce ya ga ya samu garke garke na raƙuma. Ya sa hannu sai ga taguwa da ciki ya bashi, ya nemi Ubangiji ya mata albarka. Ya tafi wajen wannan mai larurar siɗewar gashi, shi ma ya tambaye shi, ya bayanin cewa ba abin da yake so irin ya ga gashinsa ya tohu, a daina kyankyamansa. Ya taba shi, shi ma sai ga gashi. Dukiya fa, ya ce ya ga ya samu garkuna na shanu. Ya sa hannu sai ga saniya da ciki, ya ce riƙe ta, Allah ya mata albarka. Na ƙarshen su makaho, shi ma da ya je ya ce so yake yi idansa ya buɗe, shi ma ya riƙa ganin kowa. Mala'ikan nan ya taba shi, ido ya buɗe. A dukiya fa, ya ce ya gan shi da garke-garke na tumakai, awakai. Ya jawo tinkiya da ciki ya bashi, ya ce Allah ya mata albarka. Bayan 'yan lokuta Allah ya sake tura shi wajen waɗannan mutane ɗaya bayan ɗaya. Ya je wajen mai cutar kuturta a yanayinsa, ya ce da shi shi matafiyi ne, ya zo yana neman taimakonsa saboda ba zai iya kaiwa inda ya nufa ba sai da taimakon Ubangiji sannan da taimakonsa. Sai shi wannan a mai cutar kuturta wanda yana cikin hada-hada na wadata yake ce masa ba shi da lokacinsa. Sai ya ce to amma kai kamar na san ka da yadda nake ɗin nan haka kake, kuma da baka da komai. Ya ce a shi bai zauna a wannan yanayi ba, kuma dukiya gada ne iyaye da kakanni. Yace in abin da na faɗa haka ne, Allah ya mai da kai wannan yanayi. Ya nuna ya gamsu, ya yadda. Allah ya ɗauke wannan dukiya tasa kuma ya dawo da shi da cutar kuturta. Na biyunsu mai suɗaɗɗen gashi, shi ma da aka je wajensa kamar na farko, shi ma ya nuna bai taɓa zama a yanayin da ya ga mala'ikan nan a kansa ba, kuma shi ya gaji wannan dukiya iyaye da kakanni. Shi ma mala'ika ya ce da shi idan abin da na faɗa gaskiya ne, Allah ya mai da kai yadda kake. Allah ya mayar da shi yadda yake. Na ƙarshen su shine makaho, wanda shi da ya zo ya gan shi a larura ta makanta, makahon nan ya ce ni ma da haka nake, kuma Allah ne ya buɗe min ido, kuma dukiyar nan da ka gani da ba ni da ita, saboda haka a dabbobin nan ka ɗebi duk abin da kake so, wallahi ba zan hana ka ba. Mala'ika ya gaya masa cewa Allah ne ya turo ni in jarraba ku ku uku, kai kaɗai ne ka dace ka ci wannan jarrabawa. To ba zan manta ba, muna karatu a Mandawari, sai wani ya ɗaga hannu ya ce malam, mu ma za a iya jarraba mu? Na ce a waɗanda aka jarraba ba mutane ba ne? Ya ce mutane. Na ce kowane ɗayanmu Allah yana iya jarraba shi ta kowace irin hanya. Bayan mun tashi daga karatu sai aka yi wani abu na arashi. Ɗaya daga cikin wanda muka yi karatu muka tashi ya koma gida, yana shiga sai kawai ya ji ana cewa salamu alaikum, salamu alaikum. Sai ya fito, sai ya ga wani mutum a tsaye, sai yake ce masa dan Allah ka taimaka mu, mun lokacin shan ruwa ya yi, ni da iyalina wallahi ba mu yi ainihin buɗe baki ba. Ya ce kawai sai na ji a raina kada maganar malam ta tabbata, kada ya ce ni ma mala'ikan ne ya zo mu. Ya ce kuɗi na ₦500 kenan, sai na sa hannu a aljihu na ce gata. Ya ce da ya juya sai na ce wannan jarraba da Allah da na ci. Ya ce da gari ya waye da duku-duku sai aka sake kwankwasa ƙofa. Ana kwankwasa ƙofa, ya ce gabana sai ya faɗi. Na ce to ko jarrabawar jiya ba ta kammala ba ne, gashi ba ni da komai. Ya ce ina buɗe ƙofa sai na ga yaro ƙarami da envelope a hannunsa. Sai ya miƙo min ya ce gashi aka ce a kawo maka zakka ce. Ya ce ina buɗewa sai na ga ₦5,000. Wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifu. Ya ce to wannan labarin sai malam ya san shi, domin malam ya gaya mana cewa banda janibin ibada da Ƙur'ani yake gaya mana sirrin samuwar mu a wannan ƙasa, To kuma har ila yau sirrin samuwarmu a doron ƙasa shine dan Allah ya jarraba. Kuma wannan ibtila'i na yau da kullun ne, na kowace sa'a da kowane minti ne. Lallai ne ɗan adam ya yadda cewa a wannan rayuwa akan gabar wannan gwaji yake, ya zama cikin shiri, ya yi haƙuri da rashin daɗi, ya kuma yi godiya ga ni'ima. Allah ya ɗora mu akan daidai. Malama, Ubangiji Allah ya mata jagoranci, kada Allah ya gaji ta bisa wannan ɗawainiya da aiki da take yi na alkhairi, na ɗora musamman mata akan tafarki na Alkur'ani da kuma tarbiyya ta addini. Allah kai mana muwafaka, ka datar da mu baki ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Akbar. To alhamdulillah, mun saurari jawabi na ɗaya daga cikin shehunanmu, Sheikh Abdulkadir Yakubu Sheshe. Shehu, Allah ya saka da alheri. Wataƙila duk wanda ya kai shekaru kamar nawa matashi kuma in ya ji karatun malam, babban abin da zai fara tunawa shine marigayi Sheikh Yusuf Uba Mandawari, Allah ya jaddada rahama a gare shi. Ba na manta lokacin da muna ƙanana, duk ranar Maulidi muna zuwa rana haihuwa da ranar suna a nan Mandawari wajen Malam Yusuf Uba Mandawari. Tare suke yin karatu su uku, kuma duk wanda ya kwana a wajen zai ji karatunsu da shi Malam Abdulkadir Yakubu Sheshe da Sheikh Yusuf Uba Mandawari da kuma Sheikh Ibrahim Khalil, wanda kuma duk Allah ya raya su yanzu suna nan. Wanda dai Allah ya karɓi ransa cikin gaggawa shine Malam Yusuf Uba Mandawari. Da haka duk wanda ya saurari wannan karatu zai tuno da wannan bawan Allah. Allah ya saka musu da alheri, shi kuma Allah ya jaddada rahama a gare shi. To a daidai wannan gaba da ake neman albarka ta sa albarka ta malamai, za mu sake gayyatar shugaban majalisar malamai ta jihar Kano kuma shugaban majalisar malamai ta Arewa maso gabashin Najeriya, Sheikh Ibrahim Khalil, domin ya sanya mana albarka. Sheikh, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Babban abin da mawaƙin da yake cewa, idan aka yi tarbiyyar mace, an yi tarbiyyar al'umma. To malama ta sallah ta tabbatar da wannan magana cewa duk lokacin da aka tarbiyyantar da ya mace kuma aka gina ya mace ta sami ilimi, ta sami tarbiyya, to an samu al'umma. Domin duk waɗannan mata da suke nan wurin sun zo ne saboda kiran ita malama ta sallah. Mu ma maza da muka zo nan mun zo ne saboda kiran malama ta sallah. Wannan kuma zai ja hankalinmu a kan mu ƙara bawa mata ilimi ingantacce na addini da na zamani da kuma ba su tarbiyya. Sannan kuma mu yi ƙoƙarin gina su a kan su zama masu gaskiya, kamar yadda malama ta sallah ba ta da tsoro, kuma ba ta da fargaba, kuma ba ta shayi, kuma ba ta shakka, tana iya tsayawa ta faɗi gaskiya a ko'ina, kuma tana da tarbiyya da girmama mutane da mutunta su. Da haka wajibi ne a kanmu mu tabbatar cewa mun ba wa mata kulawa, domin ita mace so ake lalle mahaifinta ya mutunta ta, ya girmama ta, ya kare ta, mijinta ya tsare ta, ya martaba ta, ya karrama ta, ɗanta ya kula da ita, ya taimake ta, ya rene ta. Da haka wajibi ne a kanmu mu ilmantar da mutane game da ganin girman mata da ba su haƙƙinsu da ya dace. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam hatta a ranar da zai bar duniya, bai wuce awa 1 ya bar duniya ko awa 2 ba, amma yana cewa ku ji tsoron Allah game da mata. Da haka wajibi ne a kanmu mu ga cewa mun ilmantar da su, mun tarbiyyantar da su, mun mutunta su, mun kuma kyautata tarbiyyarsu, sannan mun ƙoƙarin kare su daga dukkan abin da zai zalunce su ko ya cuce su. Kuma mu yi ƙoƙari iya iyawanmu mu ga cewa mun mayar da su jarumai sahihai masu tarbiyya, domin su ne makaranta ta farko ko ma'aikata ta farko, kuma su ne inda ake gina kowane irin ɗan adam. Domin kowa ka gani, namiji ko mace, to akwai tasirin mahaifiyarsa a jikinsa. Don haka Wajibi ne mu ba cikakkiyar kulawa ga mata, su kuma wajibi ne mata su zama sun san kansu kuma su tsaya iya inda shari'a ta ba su, kada su yarda su rudu da zantuka na mutanen ƙetare waɗanda suke hure musu kunne da kuma hana su fahimtar abin da Allah yake nufi da kuma ɗora su akan abin da ba shi kenan ba. Assalamu alaikum.
Ko an fara gajiya ne? Allahu Akbar. To alhamdulillah, mun saurari jawabi na shugaban majalisar malamai ta jihar Kano kuma shugaban majalisar malamai ta Arewa maso gabasin Najeriya, sannan kuma ɗan takarar kujerar gwamnan jihar Kano a shekara ta 2023 ƙarƙashin tutar jam'iyyar ADC. Muna godiya shi, Allah ya saka da alheri. To yanzu jawabi na gaba shine jawabi na shugabar wannan cibiya kuma shugabar wannan makaranta ta Nana Khadija Islamiyya, wato Sayyada Fatima Nabulisi Bako, malama ta sallah MFR, wanda za mu saurari jawabinta. Malama, sai ki gode wa Allah. Dama an ce kana so ka san mutum to ka samu abokin zamansa. Da na shirya zan faɗi maganganu da yawa akan malama, amma da mai gidanta ya zo ya magana, Malam Nabulisi Bako ya faɗi kalma ɗaya, ya ce duk abin da muka sani a kanta da duk alherin da take da duk ƙoƙarin da take, ya ce ba mu santa ba. Shi ya san irin alherin da take, shi ya san irin ƙoƙarin da take, shi roƙon da yake kawai mu ci gaba da yi mata addu'a, Allah Ubangiji ya sake ƙarfafa mata gwiwa. Amma wallahi yana alfahari da ita kuma ya san abin da take, in Allah ya da shaidar da ta samu a wajen al'umma da shaidar da ta samu a wajen mai gidan.
Assalamu alaikum, assalamu alaikum. Bismillahir Rahmanir Rahim. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا مرشد له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، masu girma manya-manyan malamai na, masu girma jagororin wannan tafiya, masu girma 'yan takararmu na gwamnatin Kano masu albarka, masu girma manya-manyan mata suka halarci wannan gurin, har da na yi kuskure, farkon wanda zan fara ambata shine wakilin mu na sarkin Kano, Allah ya ƙara girma. Sannan babban malaminmu mai girma wanda yake uban taro, sannan ga 'yan takarkari sun sa ni a gaba, ga malam, ga ɗawusu, ga wannan wakilin malam na Kabara, sannan babban jagora kuma da muka samu wanda zo bakuntanmu a Sayid Ashek, wanda muka samu bakuntansa ya halarci wannan guri. Sannan kuma babban jagora na, darakta na, abin alfahari na, mai gidana shine Sheikh Abdulgani Nabulsi Alƙadiri. 'Yan tawaga masu girma, akwai manya-manyan mata aminai na a ciki, akwai ɗaya mata mijinta na jawabi tana bullowa gurin, Hajiya Farida. Da haka ina daɗe muku godiya a wannan guri. Ba zan iya na cewa ba akwai shugaban amuwa ma ta mata na Afirka, ga su nan dai. Akwai kuma NWC, NCWC, ƙungiya ta matasa, wanda a wannan gurin mun samu wakilci da yawa daga cikinsu, wanda muna da state 20 da North Nigeria, wanda kwanan nan muka fito da ita ƙungiyar nan take motsa, wacce ba dama mace zama shugaba. Suna kira shugaba ce ba dama, namiji shine yake zama shugaba. Ar-rijali qawwamuna 'ala nisa. Duk matsayin mace ta taqlamu rijal, tana ƙarƙashin diga-digan maza, namiji ne. Don haka na ce uwa, komai ko yana da uwa, komai ko shege ne kai sa baka da da uwa. Ga malamai na nan, haka ne ko sai an fitar an baka. To ba abin da zan ci a wannan guri.
Sai godiya da waɗanda suka ɗauki ɗawainiya manya-manya da alkhairai da aka kakkawo, da wanda ya ɗauki ɗawainiya wannan guri wanda na faɗa muku duk gaba ɗaya tun daga kuɗin su har zuwa tsaya. Muna fatan Allah ya cika buri ya kuma tabbatar da alkhairi mafi. Yan uwana, jawabi na dai da ba zai shine akan Allah ya sani mun shirya wannan taro Asabar, aka samu babban baƙo aka ɗaga, muka kuma sa shi wannan Talatar, sai zama gwamna zai yi taro a Abuja. Ana ganin kamar taro ya karye, to taro baya karya saboda babu wani. A yi min afuwa, wannan ɗabi'a ta ce. Taro baya karya saboda babu wani, mutukar akwai masoyan Allah a guri. Kuma wannan makaranta da muka tsaya muke nema mata wannan foundation da ake so a yi, Allah ya san manufa. A yanzu akwai wanda ya mu wani kyautar kuɗi, na ce ba nawa ba ne, a sa a foundation. Duk abin da aka bani har nasu da kai na ce a sa shi a nan. Domin menene wannan foundation muna nema mu yi shi saboda tunanin wani abu da nake gani a tafiya. Wallahi a yanzu ni kaina ban san adadin reshina na ba. Kuna ƙirga na manta, na buɗe reshe guda ɗaya a gari sannan ta zama bakwai ko takwas. Ƙauyen da muke zuwa buɗe akwai a cikin nan ɗaliban sai sun hau kwale-kwale suke zuwa. Wallahi wanda suke riƙe da makarantunmu, a makarantun da san ginannu guda biyu, ɗaya ta mace halak malak, Allah ya saka mana da alkhairi, Sani Alai Sani Buhari Daura, ON, Allah ya kai rahama kabarin shi, shi ya gina ya bani ya ce ga ta halak malak. Iba wani fili daga ciki, da ba wani filin daga ciki, Allah ya kawo mana wani shi ma mai kishin addini, shine Alhaji Yusuf Nasidi, ice zai ƙara ɗora ya gina, amma yana so makota ya siyar da wani guri ya siya mana. Ɗan uwansa Alhaji Kabir yana gurin nan ya san wannan. Aka dinga nema, kun san farkon kashiwar unguwa sabuwa akan haɗa a su a wannan, to ba a ba da dama an sayar da mana wannan gurin ba. Da aka ce to malama zan yi ɗan wani ƙarami, zan muku ofis da banɗakai uku, aka bar ɗan filin, in an samu sukuni sai a lokacin tun rayuwa na da sauƙi, an gane da kyau ko? So da haka yi wannan abu aka zo aka yi, da haka akwai gini na Alisani Baba ne mana ginan ne fili, shi ya ba mu ba Daura Alhaji Yusuf shi ne ƙara gini. Bayan shi makarantar da kowace makaranta ce ita ce. Wannan fili na san da manufar da ibar shi, mun kuma lokacin nan ba wannan ce manufar mu ba, manufar mu a gina makaranta a ciki. Alhamdulillah, Alhaji Mutar Dangana ita ake gina makaranta i ba mu, amma sanin kanmu ne daga ni har Malam Abdullahi Musa da makaranta ba ta mu bace, ta ahalinsa ce, ice a dai yi karatu a tashi. To a gaskiya ƙauyuka da gurare ana gina makarantu haka, dan wasu gurare ana yi tun ina ƙirgar shi na 150 har yanzu dai shi nan ba zan iya cewa ba, saboda in na buɗe wa ƙauye ɗaya, in suka ba malama suka ɗaliba mai ƙoƙari, sai a tura za a ba ta ɗalibai 20, 15, 10, 30 tana karantarwa. Suna abin da ta je aka ɗan haɗa mata na mota a bata. Wallahi sun matallahi ga sunan malaman nan duk na bayan nan masu wada ruwan ƙasa nan malamai ne, duk kowace daga mai ɗalibai 100, 200, wata ma akwai mai kusan nawa ba zan iya adadin su ba. Su ne duk wa'annan masu wani ruwan jikin akuya akuya, wannan ruwan zuma zuma, su ne malaman makarantu na reshina. Waɗancan su ne ragowar irin ɗalibai na reshina, wasu da kaya wasu babu kaya dai ga su nan, su ne irin ɗalibanmu. Akwai ƙauyuka da suke da nisa, a ƙauyukan nan akan sa wa ɗaliba ɗan abin da ta je sai a ɗan haɗa mai ₦5, 10 sai a bata, sai ta zo a sati da so biyu da shi makamantan wata ta koma su uku. Wa'annan kuma na manyan reshen guda biyu, kuma ga malaman nan ga su, su shaida ne, ni Allah kuma shaida ne. Duk reshen nan ba wanda yake karɓa kwandala a cikin shi, ko ina karɓa? Ina karɓa kuɗin malama ne. Reshe biyu na sani, da ta gidan Alai Sani Buhari Daura da kuma nan Daneji, su ma da hujjoji saboda ginanin makarantu ne. Idan aka zo za a raba abu da aka raba kabo da wallahi a shekara sau biyu muke ɗaukan kuɗi. A shekara za a tara kuɗin, wata nawa kuke tara kuɗin ku? Wata 6. Saboda duk tam za a karɓi ₦500 a hannun ɗaliba. Idan aka haɗa wannan kuɗin sai a zo a raba. A duk shekara ina ba malama 12,000 kacal. Wata shida 6,000. Wani ɗan ƙari kai 7,000. In bai ƙaru ba a ba su 6,000. Suna murna su karɓa. Suna zuwa daga gurare masu nisa, amma ba za ka ga canji a fuskar malaman nan ba. Duk abin da aka ba su sun sani. Kuma ciko na biyu, da ɗan siyasa da mai kuɗi da wani attajiri duk sun sani. Ni dai ƙafata ba ta zuwa gidan kowa roƙo. Kuma ban sani ba ko suna zuwa ɓoye, ban sani ba.
Ga su nan abin da muka koyar da su cewa abin da aka koyar mana, duk abin da aka nufi Allah shi yake tabbata. To abin ɗaya na tunani, al'umma ku yi haƙuri, makarantun nan mun tara rassa da yawa, ba mu da cibiya ɗaya. Cibiyar gidan mijina ce, alhamdulillah akwai faɗi cikin gidan, akwai su fara ma da zai ɗauki mutum kusan 50 za mu yi karatu sama da ƙasa. Amma ku sani mata aure ce ne, akwai kuma gado. Yadda babu raina ba lallai ne, ba lallai duk ƙoƙarin mai gida da san da zai mun, ba lallai matar da zai kawo gida ba ta yadda a wannan abin a ciki sai an sa. Haka ne ko ba ka ba al'umma? Ba lallai ba. To in mun ce masa mun matsa, an aka ce a matsa ne za a samu wani ɓaci ne, domin shi ba namiji ne zai iya zama da wata matar bayan rasuwa ta. To wannan hangen ne ni kadai a saukan nan babu shirin wannan foundation, babu shi. Saukan nan amma dunkule muka shirya za mu yi ta. Kawai ina turowa in ga su zo ɗaliban wannan in zo abin gwanin sha'awa, sai ci kai bari mu yi musu foundation, mu ajiye musu cibiya. Cibiyar da shine muka yi mata muhalli da muke so a nan aka yi ta ko ta zama santa. Ita wannan cibiya dole a samu gurin da za a samu training ɗin mata bayan karatu da muka shekara 38. Shekarar mu 38 da wannan makarantar mata aure ba mu taɓa samun rigima da hukuma ba, ko mai unguwa, ko a mata, ko wata matsala, ko kisan aure. Kai mata ko ƙazama ce ta makaranta ta iya kwalliya, wallahi ko ƙazama ce ya kace ta iya kwalliya. Saboda tsari ne za a nuna miki akwai gyaran kanki, akwai sanin darajar kanki, akwai kima kanki. A haka muke muna buƙatar dole mu foundation za mu koyar da matan nan wasu tsari, in wasu yi gaba su ƙara gaba. Kuma gunda muke tafsiri ya matsi ba ma samu, dole in muka yi wannan gurin zai zama nan ce cibiyar za mu zo muna haɗa muna yin tafsiri a cikinta. Sannan na ƙarshen ƙarshe, tunda ba zan ɗauki lokaci ba, abin da ya sa ‘yan uwa idan abu ba shi da mahaɗa, kamar inda malam Allah ya saka mai da ya faɗa, duk mutumin da ba shi da wani guri da ya kafa a cikinsa zai zama arara. Wataran bayan ranmu sai ya zama kowace malama ya sun batta daban, amma matuƙar suna da gurin da suke a haɗe, suna da gurin da za su haɗa kansu, to muna sa ran in Allah ya yarda ba za a samu wannan watsewa ba. Kuma alhamdulillah maganar mu ɗaya, tafiyar mu ɗaya, kuma abin da duk muka tsara muna tafiya cikin goyon bayan Allah subhanahu wata'ala da mazajenmu. Da haka ina fatan wannan sauka da waɗannan ɗalibai suka yi, su tuna Allah, ji tsoron Allah, ku riƙe Allah, ku zama da cewa shi ilimi mal ilma illa amal bihi, babu ilimi in ba za a aiki da shi ba. Ina fata manya-manyan baƙin mu da suka zo wannan guri masu alfarma da daraja, ina roƙon Allah ya mai da kowa gida lafiya. Kuma duk abin da Allah ya mana a wannan gurin alhamdulillah, in bai yi ba akwai a gaba abin da Allah zai mana haka. Ba roƙo, babu kuɗi, shekarar mu 38 mu taɓa haka ba a gurin wani, ba mu taɓa haka ba. Duk abin da aka amana daga Allah yake zuwa. Da haka duk abin da ya zo wannan ma ina fata daga Allah, Allah ya mana karɓa mai kyau, Allah ya mana kyakkyawar cika da imani. Allah ya sa ranar da za mu tsaya da aka cewa yau mai yufa'u mal wala banun illa man atallaha bi qalbi salim. Allah ya ba mu amsa kalmar da za mu kuɓutar da kanmu ranar za a tuhume mu wani irin shugabanci muka yi, wani abu muka tafi. Allah ka yi mana tsari, ka zama jagoran mu. Allah ka sa mana haƙuri da wannan gidan duniya. Allah ka gyara zukatan mu. Allah ka taimaki malaman mu jajirtattu irin su Malam Umar Sani Fagge da ragowar su ba za mu manta ba da suke su Malam Abdulkadir. A yi haƙuri na faɗi sunan kai tsaye ga su da shauran malaman mu wanda suke ijtihadi akai. Allah ya muku sakamako da alkhairi. Wanda suka samu halartar wannan guri, Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya mai da kowa gida lafiya. Jaruman wannan matasa suke ƙoƙari akan wannan abubuwa, su ma Allah ya biya su da aljanna. Yan wannan ƙungiya ta mu da muke cewa gamayya ta Arewa, Ubangiji Allah ya ƙara haɗa kanmu, kuma Allah ya sa wannan ƙoƙari nasu zama ya cika. Abinda ake nema a wannan ƙasa Allah ya ba. Kira na ƙarshe, al'umma mu ji tsoron Allah, mu san me za mu yi zaɓe nan gaba. Wallahi muka kuma kuskure arewa ta kuma cin ƙasa, wallahi za mu ci gidanmu. Addu'a ce ta magabata take riƙe da mu, kuma addu'a da ake a ƙara riko, alƙur'an da ake karanta shi a ƙara riko shine jagora. Duk wani ɗan adam yanzu ba wani abu da yake cin alfarma a wannan ƙasa, billahi lazi la ilaha illa huwa, sai addu'a ita ce kadai wanda ga zuwa lafiya alƙur'ani ya riƙe da Allah. Duk wanda ya firgice ya saki Allah ko ba mai kamo shi. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa sa'iril muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. To alhamdulillah, mun saurari jawabin malama ta sallah Nabulisi Bako, jagorar wannan cibiya kuma jagorar wannan makaranta wadda ta yaye ɗalibai sama da 45, wanda a yau insha Allah za a yi darasinsu na sauka, wato makarantar Nana Khadija Islamiyya. To kamar yadda aka ji a cikin jawaban malama, Yau rana ce ta farin ciki a gare ta, kuma ranar da ba za ta manta da ita ba, domin sama da shekaru 40 da Sheikh ya yi bayani cewa tana ƙoƙari na koyarwa da tarbiyyantar da matan aure da 'yan mata da yara ƙanana a makaranta. Wannan da take yi bata taɓa zuwa gujin wani ya taimaka mata ba, ita kaɗai take, daga ita sai ɗaliban da ta yaye, su ma suka zama malamai, suka ci gaba da koyarwa a waɗannan makarantu. Saboda haka wannan rana ce da ta yi tunanin ya kamata ba don kanta ba, daga an samar da wata cibiya gagaruma wadda za ta haɗe waɗannan makarantu, wadda ta ce a yanzu tana da reshe sama da guda 150 wanda ake gudanar da karatuttuka. In kuma aka samu wannan cibiya, za ta ɗore ila yawmil qiyamati. Saboda haka mutumin da ya dage yana irin wannan ƙoƙari, babu abin da ya rage illa al'umma a matsayi na sadakatin jariya su ga sun yi duk bakin ƙoƙarin da za su yi, sun taimaka cewa wannan cibiya ta tabbata. In ta tabbata, ita farin cikinta ne, sannan kuma duk wanda ya ba da gudunmuwa wannan cibiya ta tabbata, shi ma farin cikinsa ne, domin ko kana raye ko baka raye, a matsayin sadakatin jariya Ubangiji zai ci gaba da baka lada na wannan aiki da kai. Saboda haka daidai wannan lokaci muna fata mata waɗanda suka zo da ɗalibai da waɗanda aka gayyace su, bayan waɗanda za su faɗi ƙaddamarwar da za su yi da kansu, akwai shawusai waɗanda su ma za su zaga ɗaya bayan ɗaya su tabbatar cewa duk wadda ta zo ta saka jarinta a cikin wannan gidauniya ta Allah, domin idan ka yi, Allah zai ma sakamako mafifici. Haka kuma akwai manyan baƙi waɗanda suke nan wanda za mu gabatar, wanda su ma za su zo su ba da tasu gudunmawar bayan shi mai ƙaddamarwa ya ƙaddamar. Da haka za mu saurari gudunmawar kowa. Idan aka kammala kuma sai mu je ga darasu a yi jawabi na rufe taro da addu'a insha Allah. An shirya cewa Sanata Kasim Shatima, wato ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa a jam'iyyar APC, shine wanda aka shirya zai ƙaddamar da wannan gidauniya. Kuma a yau tafiya ta same su, sun tafi ƙasar Amerika, amma ya wakilto mutane waɗanda za su zo wajen wannan taro domin su wakilce shi. Kuma mun ta jira saboda suna hanya, akwai matsala ta lokaci, ba za a iya ci gaba da jiransu ba. Amma yanzu an yi waya da su, ya ce akwai waje da aka ce an samu za a siya inda za a kafa wannan cibiya, an masa kuɗi miliyan 10. Da haka shi ya yi alkawarin Allah yadda zai ba da wannan kuɗi gaba ɗaya wanda za a sayi wannan wajen. Sannan kuma akwai sauran gudunmuwa da ya ce zai bayar in Allah yadda, in wakilansa sun iso kan mu tashi za a ji daga gare shi. Da haka sauran waɗanda za su ba da gudunmuwa ko za su taimaka mai ƙaddamarwa, in muna tare da su, ko su taso ko kuma su rubuta a zo a su zo su gabatar. Amma dai daga cikinsu za mu fara gayyata Ambasada Rufa'i Muktar Ɗanmaje, wanda shi ne zai zo shi ma ya gabatar da tashi gudunmuwa. Ranka ya daɗe, bismillah.
Wa alihi wa sahbihi ajma'in. Kasancewar manyan jagorori da ya kamata a ce su ne za su kaddamar ba sa nan, mu 'yan tayi aka ce akwai buƙatar zo ce wani abu ba. Manyan-manyan baƙi da suka samu halartar wannan taro, mai martaba sarki, 'yan takarar gwamna, manyan malamai da 'yan uwana mahalarta, assalamu alaikum. An yi daga daga na kure kan sha kashi. To an ce ga abin da babban mai kaddamawa ya ni ma saboda ni malam makaranta ne, kuma harka ce ta a ba da gudunmuwa wani abu na alheri ya ci gaba da dorewa a madadin ba kaddamar ba ni ne mai kaddamarwa ba, ba kuma wakilci nake ba. Ni na ba da Madadin na ba da sadaka ga mahaifana, zan ba da 500,000, kuma insha Allah duk wata gudunmawa ta kama za mu ci gaba da bayarwa.
To alhamdulillah, Ambassador Rufa'i Muktar ɗan Maje kuma Sardaunan Ibo ya ba da gudunmuwa ta ₦500 a madadin mahaifansa. Allah. To kasancewar yadda yanayin gurin yake, ba za mu ci gaba da cewa sai an kirawo mutum ɗaya bayan ɗaya ba, amma ga wakilai waɗanda muke da su malamai, duk wanda yake zai faɗi tashi gudu muna shirye ya zo ya faɗa, sai a rubuta kuma a karanta. Da haka su kuma mata akwai shawusai bayan ɗaya su je, duk wanda ta shirya za ta ba da gudunmawarta insha Allah sai ta bayar, za a zo a kawo nan sai mu faɗa. Sannan kuma manyan baƙi mata muna jiran a list ɗinsu insha Allah za mu karanta ɗaya bayan ɗaya, kowace abin da ta bayar in aka turo za mu faɗa a wannan lasfika, kuma za a ba ta rasid insha Allah. Sauran kuma 'yan uwa, kamar yadda aka ce sadakatin jariya ce, mun ji a misali wanda Sheikh Abdulkadir Sheshe ya ba da cewa duk abin da ka yi Ubangiji yana duba kuma zai taimaka ma, zai kuma yi ma sakamako da mafificin alherinsa. Musamman ma wannan cibiya da za a gina wadda za ta ɗauki nauyin makarantu 150 wanda ake koyar da matan aure da kuma ƙananan yara. Da haka idan mutum ya ba da gudunmuwarsa zai zama cewa ko yana raye ko baya raye Ubangiji zai bashi sakamako mafifici, za kuma a ci gaba da kai masa har zuwa kabarinsa a matsayin sadakatar jariya. Da haka yanzu ƙofa a buɗe take ga duk waɗanda za su ba da gudunmuwa, in aka kira aka faɗa za mu zo mu gabatar insha Allah.
A matsayina na halifa na Yakubu family, wayanda su ne Malama Sallah, wanda ni ne halifan ta gida. Saboda za mu ba da ₦50,000, Ubangiji Allah ya sa a mizani.
Lokacin da suke zaune kuma za mu ci gaba da sanar da irin gudunmawar da mutane suka bayar, ko ka kawo a rubuce ko kuma ka aiko. Sannan kuma ɗalibai mata an ce akwai shawusai waɗanda za su zaga kowace bakin gwargwadon abin da za ta iya sawa na sadakar jariya, sai ta yi shawusai za su haɗo wanda za a kawo. Sannan kuma akwai manyan baƙi su ma mata wanda muke jira nasu list ɗin insha Allah in an kawo za a karanta a wannan waje. Yanzu za mu gayyaci malamai da a fito da alluna gaban mai girma a ɗan goruban Kano, wanda shine zai miƙa musu alluna, kuma malami da zai gabatar Dr. Mujtaba Ibrahim Ramadan, shi kuma sai mu gayyato shi domin ya gabatar da darasu. Haka muna gayyatar malaman makaranta da ɗebi alluna a kai su gaban wakilin mai martaba sarki.
إياك نعبد وإياك نستعين.
إياك نعبد وإياك نستعين.
اهدنا الصراط المستقيم.
اهدنا الصراط المستقيم.
صراط الذين أنعمت عليهم.
صراط الذين أنعمت المغضوب عليهم ولا الضالين.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
ألف لام. ذلك الكتاب لا ريب فيه.
ذلك
هدى للمتقين.
هدى للمتقين.
الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك.
والذين يؤمنون إليك وما أنزل من قبلك.
وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون.
وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون.
أولئك على هدى من ربهم.
أولئك على هدى من ربهم.
وأولئك هم المفلحون.
وأولئك هم المفلحون.
صدق الله العظيم.
صدق الله مولانا العظيم. وبلغ رسوله المصطفى الكريم. ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ومولانا من الشاهدين. وتجاوز عنا ما كان في تلاوته من السهو والنسيان. واغفر لنا يا ربنا يا سيدنا.
لا تؤاخذنا يا مولانا، ارزقنا قبل من قرأه مؤديا حقه مع الأعضاء والقلب واللسان، وهب لنا من خير والسعادة والبشارة والأمان، ولا تختم ونبهنا قبل المنايا عن نوم الغفلة والكسلان، وأمنا من عذاب القبر ومن سؤال منكر ونكير ومن أكل الديدان، ويمن كتابنا ويسر حسابنا وسجل ميزاننا بالحسنات، وثبت أقدامنا على الصراط في وسط الجنان، وارزقنا جوار سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام، واكرمنا بلقائك يا ديان، استجب دعاءنا بحق التوراة
Allah ya gafarta mana, Allah ka latsafa mana, Allah ka yi mana duban rahma, Allah ka ba mu lafiya, Allah ka ba mu zama lafiya, Allah ya kiyaye mutuncin mu da addinin mu, Allah ya kiyaye mutuncin mu da addinin mu, Allah ya kiyaye mutuncin mu da addinin mu. Hali da ake ciki na kuncin rayuwa, Allah ka yassara mana, Allah ka laddafa mana, Allah ka laddafa mana. Rashin tsaro da muke fama da shi a sassa na ƙasar nan, Ubangiji Allah ka ba mu aminci, Allah ka ba mu aminci, Allah ka ba mu aminci. Dukkanin abin da zai tada hankalinmu Allah ka yaye mana, Allah ka yi mana duban rahma, Allah ka laddafa mana, Allah ka laddafa mana. Zabe da yake gabatowa, Ubangiji Allah ka za mana shugabanni mafiya alheri. Ubangiji wanda ka sani a iliminka na gaibu su suka zama alheri a gare mu, Ubangiji Allah ka zaba mana, Allah ka kaba mu da iyawanmu, Allah ka kaba mu da dabarunmu, Allah ka gafarta mana, Allah ka gafarta mana, Allah ka dubu masu daurin cikinmu, Allah ka dubu salihan bayan cikinmu, Allah ka agaza mana. Wannan makaranta, Ubangiji Allah ka sanya albarka a cikinta, ita mai jagorancin makarantar da masu taimaka mata, Ubangiji Allah ka riko da hannayensu, Allah ka saka musu a bisa hidima da suke bayarwa, Ubangiji Allah ka yi musu jagoranci. Wayannan ɗalibai da suka yi sauka, Ubangiji Allah ka yi musu albarka a rayuwarsu, kai wa 'ya'yayensu albarka. Waɗanda kake ɗagawa da wannan littafi naka, Ubangiji Allah ka sanya su a cikinsu. Dukkanin alheri Allah ka ba mu, dukkanin abinki Allah ka kare mu. Inda muke a wannan guri mai albarka, dukkanin wanda yake wani abu ya dame shi Allah ka yaye masa. Wanda duk wanda ya zo wannan guri, Ubangiji Allah ya saka masa da alheri, Allah ya biya bukatunsa, Allah ya daga darajar nan tasa. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Magabatanmu Allah ka ji kansu, Allah ka gafarta musu. Mu kuma abin da ka rage na rayuwanmu, Ubangiji Allah ka sanya masa albarka, Allah ka sanya masa albarka, kuma Allah ya kula da bayanmu, Allah ya gadar da imani da alkur'ani ga zuriyarmu gabaki ɗaya. Waɗanda suka ba da gudunmawa akan wannan cibiya, Ubangiji Allah ya saka musu da alheri. Kuma wannan cibiya da za a gina, Ubangiji Allah ka wuce gaba, Allah ka wuce gaba, Allah ka wuce gaba, Allah ka jibinci dukkanin al'amura, Allah ka zama kai ne gata, Allah ka zama kai ne gata. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Godiya ta tabbata ga Allah Ubangiji madaukakin sarki. Tsira da amincin Allah su tabbata ga shugaban sallallahu alaihi wasallam. Masu girma da suke nan wajen, ambasada, takarar gwamna, jama'a manya ababen girmamawa a gare mu waɗanda suke wannan wajen, wanda lokaci ba zai bani in kira su ɗaya bayan ɗaya ba. Jama'a maza da mata, yara da manya, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A madadin mai martaba sarkin Kano, wanda ya so ya halarci wannan sauka mai albarka, amma Allah cikin hukuncinsa ya kaddara abu ba zai yi ba saboda jana'iza da ya tsaya. Bayan an gama jana'iza sai kuma ga president na World Bank ya zo, kuma ya ga mai martaba sarki zai iya fitowa. Shi ne ya umarce ni in zo wannan waje in wakilce shi a madadinsa. Mai martaba sarki ya ce in isar da saƙon 'yan sauka, Allah ya maku albarka, Allah ya sa Ƙur'ani ya cece mu. Ita kuma malama ta sallah, Ubangiji Allah ya saka mata da alheri, Allah ya riko da hannunta, Allah kada ya gajiyar da ita. Jama'a da suka zo wannan waje, Ubangiji Allah ya saka musu da alheri. Ambasada amma gudunmawa, Ubangiji Allah Ba da gudunmawa ko a sarari ne, Allah ya kai ya sa a mizaninsa. Ita kuma malama, Allah Ubangiji da ita, sanya alheri a cikin lamarin. Wannan cibiya da ake so a gina, Ubangiji Allah ya gina ta, Allah ya gina ta, Allah ya saka wa kowa da alheri da jarida. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Ruwan Kano, manya-manyan malaman da suke wani samu sauka a wannan rana. Sauran jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. An buƙaci da yi jawabi na godiya, amma kafin sannan ina so in jinjina wa waɗannan mata da suke wannan karatu. Jawabai sun gabata na cin karatun wato mata musamman a cikin addinin Musulunci. Saboda haka mun ji irin gwalagwalan kalmomi da aka yi jawabi a kai na fa'idar wannan. Abu na biyu, ya zama wajibi mu jinjina musu, saboda idan kai duba da waɗanda suka yi saukan nan mata ne, kuma musamman ma mata na aure. A hidindimu irin na yau, a ce wanda ya manyanta ya samu lokaci har ya karatu har ya sauka, to ba ƙaramin abin a jinjina musu ba ne, saboda irin nauye-nauye da yake kawunansu. Saboda haka muna jinjina muku bisa wannan yi, kuma muna ƙara yaba muku wannan karatun da kuka, Allah ya sa albarka a cikinsa, Allah ya kai kowa gidansa lafiya. Manya-manyan baƙi da suka zo, musamman malaman da suka yi bayanai, Allah ya saka musu da alkhairi. Malama ta sallah da take wannan hidima, Allah Ubangiji ya kai mizani, Allah Ubangiji ya albarkaci jihar Kano da arewacin Najeriya da ma Najeriya da ire-iren malama ta sallah dubu da dubu. Tabbas malama suka samu wannan ba ƙaramin ci gaba da arziki za a samu ba. Saboda haka Allah ya saka malama ta sallah da duk wanda suke taimaka mata wajen wannan hidima ga addini. Allah ya saka mata da alkhairi, Allah ya saka muku da alkhairi. Waɗanda suka zo, Allah ya kai kowa gidansa lafiya, Allah ya sa albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na gode.
Ya kasai. Kuma yanzu abu na ƙarshe shine rufe taro da addu'a, wanda kafin a rufe taro da addu'a ana sanar da mata cewa idan aka tashi akwai karatun maulidi na haihuwa. Saboda haka mata da suke fita su daina fita, su zauna. Da Allah kowace mace ta koma ta zauna, ku daina fita. Yanzu nan malama ta ba da sanarwa za a yi karatun haihuwa na maulidi, sannan kuma sai a fita. Da haka a dai a koma a zauna, a daina fita don Allah. Sannan kuma akwai Alhaji Ibrahim Aminu mai wanki, shi ma ya ba da gudunmuwa ta ₦20,000. Sannan kuma duk wanda yake so zai ba da gudunmuwa, har yanzu wannan ƙofa a buɗe take, zai iya tura wajen malama kai tsaye ko kuma wannan kwamiti na gudanar da wannan shirye-shirye insha Allah. Yanzu wannan da take yi bata
ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Hailala 11. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. اللهم أحينا عليها وأمتنا عليها وانفعنا بها عند شدائد والحاجات يا رب العالمين يا الله. اللهم أنت بحاجاتنا عليم وعلى قضائها قدير، يا من لا يشغله شيء ولا يؤوده شيء ولا يغلبه شيء عن شيء، يا من بيده ملكوت كل شيء، يا من إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. يا الله يا واحد يا أحد يا فرد يا صمد يا من لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Makaranta Fatiha ila hadrati sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kara annabi rasulullahi fi jannati sabon sa, Allah ya kara musu yarda, ahli baiti Allah ya kara musu karama. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Allah ya jagora, Allah ya tabbatar da alkhairi da alkhairi, Allah ya kawo sharri da addini, Allah ya kiyaye. Amin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allah ya taimaka mana, Allah ya jagora.
Ilimi na addinin Musulunci a na wani salo na saukewa al'umma Ɗaya daga cikin haƙƙi wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗora wa kowane magidanci, idan Allah ya baka ‘ya'ya da mata, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Aka ba magidanta kiwo akwai matansu da ‘ya'yansu. Ilimin da za su ba su wajibi ne a kansu, in ma ba za su iya ba su ba su kai su makaranta. Matansu da kuma 'ya'yansu. Ta yi shekara da shekaru tana ba da gudunmuwa bayan irin wa'azi da take a rediyo ba dare ba rana. A yau wannan cibiya za ta yaye ɗalibai matan aure wanda suka kai ɗaiɗai. Yau rana ce ta farin ciki a gare ta, kuma ranar da ba za ta manta da ita ba, domin sama da shekaru 40 da Sheikh ya yi bayani cewa tana da ita, sai ɗaliban da ta yaye su ma suka zama malamai, suka ci gaba da koyarwa a waɗannan makarantu. Saboda haka wannan rana ce da ta yi tunanin ya kamata ba don kanta ba, daga an samar da wata cibiya gagaruma wadda za ta haɗe waɗannan makarantu, wadda ta ce a yanzu tana da reshe sama da guda 150 wanda ake gudanar da karatuttuka. In kuma aka samu wannan cibiya, za ta ɗore ila yawmil qiyamati. Saboda haka mutumin da ya dage yana irin wannan ƙoƙari, babu abin da ya rage illa al'umma a matsayi na sadakatin jariya su ga sun yi duk bakin ƙoƙarin da za su yi, sun taimaka cewa wannan cibiya ta tabbata. In ta tabbata, ita farin cikinta ne, sannan kuma duk wanda ya ba da gudunmuwa wannan cibiya ta tabbata, shi ma farin cikinsa ne, domin ko kana raye ko ba ka raye, a matsayin sadakatin jariya Ubangiji zai ci gaba da baka lada na wannan aiki da kai. Saboda haka daidai wannan lokaci muna
هدى للمتقين. الغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. Ka yassara mana, Allah ka laddafa mana, Allah ka laddafa mana. Rashin tsaro da muke fama da shi a sassa na ƙasar nan, Ubangiji Allah ka ba mu aminci, Allah ka ba mu aminci. Mu kuma abin da ka rage na rayuwarmu, Ubangiji Allah ka sanya masa albarka, Allah ka sanya masa albarka, kuma Allah ya kula da bayanmu, Allah ya gadar da imani da Alkur'ani ga zuriyarmu gabaki ɗaya. Waɗanda suka ba da gudunmawa akan wannan cibiya, Ubangiji Allah ya saka musu da alheri.
أنفسنا سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، جماعة، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الصلاة goma ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allahu kafa uku ga iyayenmu, yan uwanmu, surukanmu, malumanmu da suka gabata, Allah ka jaddada. Wanda duk muka rasa a wannan taro, Ubangiji, dan girman ka dan rahamaka, Allah ka jaddada musu lafiya. Qul huwallahu kafa uku. Fatiha da Ayatul Kursiyu. Marasa lafiyar mu gida da daji, gida da asibiti, da wanda suke yawo da jinya, Ubangiji Allah ka ba su lafiya. Mu da muke da lafiyar, Allah ka inganta mana. Fatiha, Ayatul Kursiyu. Allah, muna roƙonka dan girman ka da rahamaka, waɗannan bayi naka da suka yi wannan sauka ta Alƙur'ani mai girma, Allah Ubangiji ka ba su lada. Allah Ubangiji ka sa ya zame musu izina a gare su. Allah Ubangiji ya sa ya zama alheri a tare da su duniyarsu da lahirarsu. Allah ka ba su ikon mazajensu kamar yadda mazajensu ka ba su ikon yin karatu, albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dukkan abin ki, Ubangiji Allah ka tsare musu. Dukkan abun so, Ubangiji Allah ka sada su da su. Allah, muna roƙonka a halin ke ciki na rigingimu da kashe-kashe, Ubangiji Allah kai mana maganin su. Allah, dan girman ka dara maka, wani diske da hannu a cikin wannan al'amura, Allah kai mana maganin su. Allah kai da mu zauna lafiya. Gabatowa waɗannan zaɓuɓɓuka, Allah mun baka zaɓi, Ubangiji Allah ka zaɓa wani abu da zai fi alheri gare mu.
Kar ka ba mu da wayo mu ko hikimu mu ko dabara mu. Albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fatiha kafa ɗaya. وفور أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد. ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. ومن يتوكل على الله فهو حسبه. إن الله بالغ الأمر قد جعل الله لكل شيء قدرا. Wannan baiwa Allah take wannan hidima, Allah dai muna roƙonka dan girman ka da ramaka Allah karfafe ta, iyayenta Allah ka jaddada musu rama, ƴaƴanta Allah ka yi musu albarka, ita kuma Allah ka fifita ta, mijinta Allah ya saka mata alheri, albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allahumma bi rahmatika ummana wa qina sharra ma ahammana wa ala al-iman kamil wal kitabi was sunnati tawaffana wa anta radi anna yaghfir Allahumma lana wal walidina wal mushayina wa li ikhwanina billahi ta'ala أحياء وأمواتا ولكافة المسلمين أجمعين. بسم الفاتحة. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. الحمد لله.
Nasarori masu yawa, nasarori masu yawa, giggina makarantu a wurare da yawa daban-daban da abubuwa makaranta daban-daban. Ci gaba dai wallahi babu iyaka mun samu wannan makaranta wallahi.
Wane kira za a yi ga malamai na makarantun
Da Allah a ce su rage.
Wane kira za a yi ga malaman makarantun Islamiyya musamman mata?
Eh,
Wane kira za a yi?
Ce na ce yana hira ni katse ana hira da ni. Hana
Wane kira za a yi ga malaman makarantun Islamiyya musamman ɓangaren mata?
Farko wani abin da ke su tsoron Allah shine tushen komai, da kuma duk malamin da ba da ilimi ya jajirce da yin bincike ko ya ba da iliminsa don zatin Allah, kuma ya tsaya kan neman taimako daga Allah, tsaya kuma dogaro da Allah, kuma ya tabbatar ana bincike ɗaliban ilimin da za su dinga yi, sai ma matan aure in aka ba su ilimi an ba wa duniya, domin za a samu mace za ta tarbiyya a gidanta, za ta tarere gidanta da iyalinta, kuma 'ya'yanta su samu ilimi mai amfani, kuma unguwarsu za su more ta, ƙasar ta ma ta more ta, za kuma ƙasar ta mace mai ilimi daban take da sauran mata yi gaskiya. Da haka da wanda nake wa'annan bayan Allah wato gargaɗi cewa Alƙur'ani wani abu ne mai girma, in an same shi to tsoron Allah ya samu, in an wasa da shi halaka ta zo. Allah kai mana tsari.
Ko akwai wani jan hankali da za a yi wa matan aure duba da yadda wayannan suka gabatar da wannan?
To jan hankali zama matan aure shine su kula da yadda zamani ke juyawa dangane tarbiyyar yara. Tarbiyyar yara tana lalacewa, kuma su ma kansu mazajen su kula da tarbiyyar gida kuma su tausaya mataye. Don mace tana buƙatar kulawa tausaya. Mun samu labarin wata makaranciyar Ƙur'ani saboda ta samu wahala gidan mu rashin kula, a yanzu an ce mata da wayo, ta samu taɓuwa a ƙwaƙwalwarta, ta samu matsala. Mace mai ilimi tana buƙatar kulawa, tausayawa, ita domin za ta tafi gudanar da amfani da ilimin ta da ake so. Don haka ina kira da dukkanin jama'a mu je ci gaba da ƙasar mu addu'a. Wannan ƙasar tamu tana buƙatar addu'a sosai, kuma abin da ta fi so irin Alƙur'ani, musamman Ƙur'ani an karanta shi da tsoron Allah. Allah ya saka da alkhairi, Allah maimaita mana kuma.
To muna godiya.
Eh?
Mun gode.
Akwai jan hankali da zaki ga ƴan uwanki musamman ma mata wajen ganin sun dage damtse su ma?
Gaskiya ne, 'yan uwana mata, mu daina zaman gida, bai da wani amfani, mu fita neman ilimi. Dan neman ilimi yana da amfani ko ga 'ya'yanmu wajen kula da tarbiyyarsu. Mun gode.
Yanzu
Shekarunmu gaskiya yanzu ni dai ina da shekara kusan 10 a makarantar nan kafin mu hatama Alƙur'ani.
ciki zaki.
Eh, wallahi ina matuƙar farin ciki. Ina shekara 55 na yi sauka, wallahi ina matuƙar farin ciki.
Na'am. To ya aka kika samu wannan nasara?
Na?
Ya aka kika samu nasarar saukai?
Wallahi Wallahi muna jajircewa da zuwa ko da yaushe, ba fashi, ruwa ana ruwa ma muna tafiya wallahi.
Menene fatan ki ga sauran mata irin?
Wallahi ina fata sauran mata su ma za su jajirce, za su samu wannan sauka da muka yi mai albarka. Wallahi ina matuƙar farin ciki.
Wasu a shekarun suna ce karatu na da wahala.
A'a, ina wallahi sai dai in baka sa ran za ka yi ba, amma in dai ka sa ran za ka yi, Allah zai dafa maka wallahi.